Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da zazzafan saƙon Sheikh Murtala Asada zuwa ga 'yan siyasar Najeriya, musamman gwamnan jihar Bauchi wanda rikici tsakaninsa da Dr. Idris ya ɗauki zafi har ta kai ga Dr. ɗin ya hijira. Haka zalika sako zuwa ga malamai, a cewar malam 'yan siyasa suna da haɗin kai wajen taimakon junansu ko mara junansu baya ko kare wani nasu da aka tozarta ko aka ci masa mutunci. Amma malaman addini kansu a rabe yake. Kusan ma wasu malaman da su za a haɗa baki a ci mutuncin wani malami a tozarta shi, yayin da wasu su suke murna da wani bala'i da ya faɗa wani daga cikin malamai. Tare cewa malaman addini su ya kamata a ce sun haɗa kai. Yayin da malam yake magana ya taɓo batun Malam Nura Khalid. Kowa riga san waye Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid shahararren malamin addinin musulunci ne wanda ya fice wajen ƙarfin zuciya da jajircewa wajen faɗin gaskiya, musamman magana akan azzaluman shugabanni. Sai dai malam ɗin yana kunshe da wata aƙida da bata mutane daɗi, shine aƙidar interfaith. Aƙidar interfaith, aƙidar mai da musulmi da kirista su zo su haɗa kai a tafi a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, duk da yake an ce domin a zauna lafiya ne, domin kowa ji addinin sa ne. To amma kuma a ƙarƙashin aƙidar akwai wata ɓanna, shine raba musulmi da aƙidarsa ta alwala wal bara, tare da sakaci ta yadda maƙiya addini za su iya dasa sharri a cikin al'ummar mu na miyagun aƙidu na kiristanci da yahudanci cikin sauƙi ta hanyar irin malaman da ke cewa a zauna lafiya ta waccan fuskar. Babu wani malamin addinin musulunci da yake cewa ɗau makami a faɗa wani kirista. Asali ma Annabi Muhammad ya faɗi cewa wanda ya kashe kafiri, wanda bai masa komai ba, kirista ne ko ba Yahudi ko ma wani addini yake, wanda maza aka kira shi da kafirin amana, ma'ana wanda ake zaune lafiya da shi, maza Allah ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Addinin musulunci ba ta'addanci ba ne, gaba ɗaya addinin musulunci zaman lafiya ne. To amma dai yaudara tana shigowa ta fuskoki da dama, duk da yake ba wannan ne mahallin da muke magana a kansa ba. Almuhim dai malam ya tsokaci game da Malam Nuru Khalid wanda ya fuskanci tsangwama har daga wajen wasu malamai. A daidai lokacin da Malam Nuru Khalid ya fito yake magana game da zalunci 'yan siyasa da zub da jinanan 'yan arewa da ake yi, ya magana mai zafi, magana mai kaushi, magana mai matuƙar muhimmanci wacce take girgiza zukatan azzalumai. Sai aka samu wasu malamai suna cewa kar a yarda da shi, dan interfaith ne. Yana maganar a kuɓutar da jinanan al'umma, kai kuma kana maganar aqida wanda shi ba akan fagen aqida yayi magana ba. Malam a cewarsa wannan aqida da ake zargin Malam Nuru Khalid ita, to ai ba shi kadai yake da ita ba. Mai alfarma sarki musulmi ma aqidar sa kenan. Me yasa ba a caccakar sa? Me yasa ba a cewa kada a saurare shi? Me yasa in abubuwa sun taso muhimmai ake girmama shi mai girma alfarma sarkin musulmai ba tare da an bibiyi aqidarsa an ce kaza ba? Ba ma shi kadai ba, har da wasu malamai. Ba komai yasa Malam Nuru Khalid bai kuɓuta ba sai dan faɗin gaskiya da yake yi, kamar yadda malamai jajirtattu irin su Dr. Idris, su Sheikh Bello Yabo da sauransu suka zama matsala ga makiya zaman lafiyar al'ummar arewacin Najeriya, saboda suna faɗin gaskiya, suna fasa kwai. Kada in cika ku da surutu, barin haɗa ku da malam ya feɗe muku biri daga sama har ƙasa.
Da masu addini ba sai wa? Ku ce wakilan Yahudawa 'yan demokuraɗiyya, ba su a wakilan Yahudawa ba. Yahudawa suna da wasu wakilai banda 'yan demokuraɗiyya, su an wakilansu saboda tsarin Amerika ne muke bi. Duk wani abu wanda Amerika take so shi ƙasar ku za ta yi, shugaban ƙasar ku tsarin yake bi, 'yan majalisar ku tsarin suke bi. Yanzu ku ɗauki malamai a jihohi, ku diba wani malamin da a halin da aka ciki yanzu irin waɗannan malaman Najeriya ka buƙata, amma yau an juya musu baya. Ku ɗauki misali da Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ka ƙara ma wannan malami lahiya. Amma ku dibi yadda 'yan demokuraɗiyya son suka yi dole sai sun mummuke shi. Kun san abin da yasa irin Malam Abdulaziz ka tsayuwa shi da awa ko ana so ko ba a so? Kun san dalili? Saboda ba bara shi kai ba. Ba irin malamin da aka zuwa a sallama mana da miliyan 2 jiki ne shi kama rawa ba, ranka da Allah shi ƙara ayi salati 10 ga annabi. A'a, ba irin waɗannan malaman na ba. Malamai na waɗanda wannan labari ne ga ni'imar Allah. Muna roƙon Allah irin waɗannan malamai irin su Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. Na ƙara da shi saboda in cikin kana fashewa shi fashe. Kuna fahimta? To irin waɗannan gwarajin malaman waɗanda ba sa nufin komai sai addini, za ku ga ko ina huɗa aka yi da su, kuma wallahi ba a iya yi musu komi. To irin haka na da bala'i ya kai bala'i, nan an sa kaza, nan an sa kaza, yanzu ba ana nan abin da ɗaya aka ta magana. Duk wani mugu makiri in ya tashi abin da yaka cewa irin su Malam Idris Abdul Aziz Bauchi, irin su Malam Musa Ayuba Lukuwa, irin su Malam Bello Aliyu Yabo, in ba a kame su an ka aje ba, ƙasar gaba za ta zauna lahiya ba. Wai ka san wanga lalataccen.
Wai irin su Turji ba su an matsalar Najeriya ba, su Malam Musa Ayuba Lukuwa, su Idris Abdul Aziz Bauchi, su Malam Bello Yabo, wai su an matsalar Najeriya. Don Allah irin wannan me amfani irin wannan cikin addinin musulunci? Banna dai irin suka wa addinin musulunci. To manzon Allah ka ba sahabbai labari, yace wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amra, ina rantsuwa da Allah sai Allah ya cika wannan al'amari. Ba faɗa akai da sunna ba, kowa ya kawo mata hari, da mallaman hwada, da 'yan siyasa, da makirai, da sarakunan gargajiya, kowa sun ya kai a kare. Manzon Allah ya rantsuwa ce wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amr, ina rantsuwa da Allah wannan al'amari na addinin musulunci wallahi sai Allah ya cika shi. Hatta yasira rakibu min San'a ila Hadramaut, har matafi shi tahiya da garin San'a zuwa Hadramaut, la yakhafu illa Allah, baya jin tsoron kowa sai Allah. Musulunci cikin izza wa zib ala ganamihi, da kerkeci ga bisashe ne, walakin nakum tasta'jilun, sai dai ku kuna gaugawa, ku daina gaugawa, ba yanzu yanzu aka tashi akai ba, ku yi hankuri tahiyar za ta kai. Tsakaninku da Allah tahiyar ta kai ko bata kai ba? Da su Habbab sun kai hankuri sai da musulunci gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina sunna ke tashi. Haka muka fata waɗannan malaman sai sun kawo juyin juya hali game da zaluncin da azzalumai kai Najeriya. Insha Allah, insha Allah sai sun kawo juyin juya hali game da zaluncin da azzalumai kai Najeriya. Sai dai akwai wani babban abu wanda ya kamata malamai su kula da shi, shine mi? Dole su samu haɗin kai tsakaninsu. Dole su samu haɗin kai tsakaninsu. Ma damar malami yana da aƙida ingantatta, to dole na in abu ya taɓa guda ya taɓa ku. Amma ya zan malamai ko wasu abin da suka biɗa malami ɗan uwansu a ci mutunci ne, a yi kaza, 'yan siyasa suna wa junansu kara, ba don koyi ba sai don facin siyasa. Amma yau malami abin da yake nema dai a kama malami ɗan uwa ne, shi ma ka ƙorafi. Yanzu ku dibi wannan malamin wanda ya magana akan zaluncin da ake na tare mutane, na yi magana akai ne, Malam Nura Khalid. Malamin addini ne ko ba malamin addini ba? Muna da bambancin fahimta da aƙidar Nura Khalid, amma don Allah yanzu ga maganar da yayi akwai fa'ida ka zo kana hudin dan interfaith na to interfaith an ka zo magana. Abin da ya magana zaluncin da aka yi Najeriya na kashe mutane ba daidai na ba, in ka isa zo ka ce daidai na. Hatta mutanen unguwarka su ba haka shi wallahi. Ashe kenan abin da ya faɗi gaskiya na ko ba gaskiya ba? To sai mu goyi baya na inda ya faɗi gaskiya, inda yake da kurakurai mu yi mai addu'a Allah ya sa ya gyara kurakurai ne. Mu ma muna da kurakuran ko ba mu da? Amma ku diba yadda malamai sun ka zo, duk malamin da ya tawo Malam Nura Khalid kakku yarda da shi dan interfaith na, kuma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah duk malamin da an Najeriya ya san aqidar da aga Nura Khalid ita aga mai alhurma sarkin musulmi. Aqida iri guda ta. Me ake tuhumar Nura Khalid? Interfaith. Menene interfaith? Taqarubul adyan. Wallahi bannan irin aikin da Nura Khalid kai shi mai alhurma kai. Yaya an kai aqidar Nura Khalid ta zama lalatata, ta mai alhurma ta zama ta ƙwarai? Mai son ya san wannan ya bincike mu mu a Sakkwato. Kana fahimta? Don kakka zo kana Kano ko kana Kaduna ka tashi kana, mu babu ruwanmu da jan idanunka wallahi. Kuna fahimta? Birnin Sakkwato in za a taro ko na matsalar tsaro ko wani abu abin da ya shafi Sakkwato ba a yi ran Lahadi. Ba ni ni kwaɗi ba, ministan 'yan sanda ya kwaɗi mai alhorma sarkin musulmi an sa taro ranar Lahadi, mai alhorma ya ce ba a yi ran Lahadi saboda ran nan 'yan uwanmu ka sabis. Don haka wanda duk adda ta cewa sai ya kai Malam Murtala Bello kotu, ya kai Murtala Asa da kotu, mi a hujja ta yawa manya kazahi, in kazahi na niwa manya akai na kotu. Don shi Matiyu Hassan Kuka ya zama wa mutane alaƙaƙai birnin Sokoto, izzar da aggare wallahi Sokoto babu limamin da adda ita. Kuma in har wai don Allah bai kamata malamai su ji tsoron Allah ba, kamata in dai da gaskiya yaƙi muka yi da interfaith, to mu yaƙi duk malamin da adda interfaith. Aqidar interfaith Nura Khalid ita aggare, mai alhorma ita aggare, akwai malamai suna nan ita aggare su. Ko saboda Nura Khalid bai aika gumi Dangote, shi ɗaina bai raba gumi, bai aika kuɗi, wanda dukka aika sako. Yanzu ku ɗauki misali, ba faɗa muka yi da ɗariƙa ba, tsakaninku da Allah waɗanda muka yi da ɗariƙa na gaskiya na? Kun yi shiru, kun yi shiru, na gaskiya na? Mu ɗauki misali da nan Sakkwato, duk wani wanda ka mauludi ka ji an buɗa mai wuta, ai baratacce na ya kauce ma sunna manzo Allah. Ga mai girma gwamna nan ba ɗariƙa ba, shi jami'i na cikin ta, gidansu zawiya ta kaburbura yawa gina, amma ba wani ahli sunna Sakkwato da kai mai martani. Ashe ɗariƙan mai alhorma gwamna, mai girma gwamna, ɗariƙa ce mai kyau, saboda duk mun ka tashi lanta yana bada miliyan 10. Amma ɗariƙar ɗan mauludi wanda azzawiya batacce na, tsakaninku da Allah mun shirya adalci? To kamata in za mu yaƙin matsala mu yaƙe ta, haka karatun yake, daɗa ko shi daɗi ko kashi daɗi. Walastu binajin min maqalati da'in walau kuntu fi garin ala jabalin wa'adin wa man zallazi yanju minan nasi salima walau gaba anhum baina hafiyatayyin nasar. Ban kasance mai tsira ga suka mai suka ba, dole wani ya suka, ai a soke kama wani matsayi na wani na can ba a ma ga abin suka gare ba.
Kuma wallahi kai ka san inda suka na wani abu da yanzu babu ƙashin Murtala Bello Asada. Saboda miyagun mallamai sun yi, sun yi, sun yi, kullun lahiya ɗaya ne haƙara ko ya kun gani. Don haka walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin, ko da na kasance bisa wani hanhalakin dutse. Wa man zallazi yanju minan nasi saliman, wa ya isa ya tsira daga mutane lahiya lau, walau gaba anhum baina hafiyatayin nasari, ko da ya koye tsakanin hika-hikan tsuntsu ba zai tsere daga suka ba, sai dai ka jira ka ga in za a soke ka akan me za a soke ka, saboda ka faɗi abin da shi a gaskiya, to ka faɗi gaskiya a kashe ka akan gaskiya, ya ka faɗi ƙarya ka rayu ka yi mutuwar musai ƙarshe, kuma ka zo alƙiyama Allah ya zarge ka ga gaskiya ka gaza faɗin ta. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara ƙarfafa malamanmu. Duk wani malami da yake taimakon addini Allah ka ƙara ƙarfafa shi. Duk wani mai wa addini zagon ƙasa Allah ka roshe shi. Allah, waɗanda suke da kurakurai Allah ka shiryar da su. Abubuwan da ba mu gane ba Allah ka ganar da mu. Allah, sarakuna da annan suna wa addini zagon ƙasa Allah ka san su, Allah ka cire muna su. Allah, ƴan siyasa da annan suna haɗa kai da ƴan ta'adda Allah ka san su duk inda suke, Allah ka gama muna da su. Daga cikin abin bakin ciki don ku gano su ƴan demokuraɗiyya da gaske suka yi. Ku malamai kuna nan kuna faɗa, kuna faɗin mallam wane bai da kaza, yanzu ku diba wai shi wannan ɗan bokon wanda ya ce ya cire wannan Nura Khalid da limanci, yanzu ya gama da Nura Khalid wurin waye yi? Wurin Malam Yusuf Sambo daga cikin. Yanzu Malam Yusuf Sambo daga cikin sama da shekara fiye da 50 yana wa addini hidima, wai wani ɗan boko ɗan zamani wanda shi da kai ne ya san ƙarya ya kai cikin jihar su, an kai kwamiti na tsaro tare da shi, an ka zaƙura sarakuna ƴan ta'addana suna tare da ƴan ta'adda, gwamnan jiha ce ya haɗa baki da su an ka rabu da waɗannan sarakuna, wai shi a can wai Malam Yusuf Sambo daga cikin zai kai kotu. Me yasa wai Yusuf Sambo daga cikin ya faɗi gaskiya? In ba ka kai shi kotu ba Allah kai ya baka abin da haka bida. Ka bar kai shi kotu ka sa a kashe shi yau, in ka kashe shi yau ka hana addini ya ci gaba. Muna roƙon Allah duk irin ka Allah ya kare muna kai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
To Allah saka malam da alkhairi. Ba shakka Sheikh Murtaza Asada ɗaya ne daga cikin malaman da na kyautata musu san cewa masu son gaskiya ne. Malam Murtaza Asada jarumin malami ne. Yana ƙoƙari iya bakin ƙoƙari wajen faɗin abin da ya gamsu gaskiya ne, kuma zai tsira gaban Allah subhanahu wataala idan ya faɗa. Muna girmama shi, muna yaba masa akan irin wannan ƙoƙari da yake na fashe, wato fashin baki tare da tsage gaskiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.